سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da girma da ɗaukaka da ya kawo rayuwarmu a wannan rana ta Juma'a, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana taruwa domin sallar Juma'a a irin wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe sallar Juma'a ne, wato bayan da ya hijira daga Makka zuwa Madina, aka farlanta sallar Juma'a. Lokacin ana Makka tsawon shekara 13 ba a yi sallar Juma'a a Makka ba, sai bayan da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, Nabi sallallahu alaihi wasallama ya fara yin sallar Juma'a a wani masallaci wanda yake kafin a shiga Madina. Ita ce sallar Juma'a ta farko wadda aka fara yi a musulunci. To, wannan aiki ne, wannan rana ta dace da 24 ga watan Safar, watan biyu, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wanda kuma ya dace da 1 ga watan 10, wato miladiya ta haihuwar Annabi Isa ibn Maryam shekara 2021. Wannan rana rana ce da aka ce Najeriya wai ta cika shekara 62 ne ko da uku ne Alaji? 61 da samun 'yancin kai, wanda har ake sa hutu a wannan rana. Wannan hutu gwamnati tana sanya shi ne saboda wai farin ciki da murna akan samun 'yanci. To madalla, waɗannan shekaru 61 da aka yi samun 'yancin kai, idan an samu ci gaba mutane sun sani, idan ba a samu ci gaba ba mutane sun sani. Saboda haka ya kamata idan ka zo ka ce ka ba da hutu saboda Najeriya ta cika wasu shekaru, to ka zauna, shugabanni su zauna su yi kansu hisabi, su auna su ga shekarun nan da aka yi, wane ya shugabanci ya sauka ya ba wane, wane ya sauka ya ba wane, wane ya sauka ya ba wane, wanne ci gaba aka samu daga wancan lokacin zuwa yanzu? Abu ne da za a yi farin ciki a murna, ko abin Allah wadare ne? Ba abin da za a yi farin ciki ba ne, ba abin da za a yi murna ba ne. Saboda haka, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi kanku hisabi gabanin ai muku hisabi. Shugabanni su sani cewa lallai su ababen tsayarwa ne gaban Allah subhanahu wa ta'ala, za su amsa tambaya akan shugabancin da aka ba su, amana ce. Saboda haka wannan amana da suka karɓa, shekaru, wannan ya sauka ya ba wannan, wannan ya sauka ya ba wannan, kar ka ɗauka wannan shekaru sun tafi sudan, sun tafi a banza. Wallahi akwai tambaya a kai na iya muddar shekarunka da kai, shekara 4 ne, shekara 8 ne, kamar da ake faɗa, to za ka amsa wannan tambaya na wannan shekaru wanda.
Faɗa an ce baya kai wa shugabannin. Idan ka faɗa ba lallai su ji ba, to yanzu kana faɗa to insha Allah za su ji saƙon. Yana zuwa yana samun su, domin sun fi mu me, sun fi mu idanu, sun fi mu kunne. A cikin kuma wa fikum sama'una lahu, akwai yan jaridar su, akwai yan rahoton su. To Allah ya sa a isar da sako cewa shugaba ya yi cewa amana aka bashi, za a tsaye da shi gaban Allah gobe alkiyama a tambaye shi akan amana da aka bashi. Amana ce wadda sammai da kasai suka ƙi karɓarta. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce amana ce muka bujiro da ita ga sammai da kasai da duwatsu, sammai da kasai da duwatsu, muka ce ga amana ta bautar Allah, ta ibada, ta tauhidi, da'a ga Allah da manzanninsa da zai aiko. Sama ta ce ba za ta iya ba tunda zaɓi aka bata. Ƙasa ta ce ba za ta iya ba, duwatsu suka ce ba za su iya ba, shi ɗan adam sai ce shi a bashi yana so. Wa hamalaha al-insan, ɗan adam ya karɓi wannan amana wata sammai da kasai suka ƙi karɓarta, duwatsu suka ƙi karɓarta, amma ɗan adam ya karɓa. Me dalili? Innahu, saboda shi ɗan adam ya kasance zaluman, mai yawan zaluntar kansa ne, jahula ko mai yawan jahiltar al'amura ne. Mun karɓi wannan amana, to tunda mun karɓe ta, ai ya kamata mu kiyaye ta. Babbar amana, a ɗauki amanar al'umma a baka, a ɗauki tasarrufinsu a baka, aka ce duk abin da ya shafi tasarrufi dukiyar ƙasa kai za ka kula da ita, kai za ka ce a yi, kai za ka ce a bari. Annabi Yusuf alaihi salam da ya ce da wato Azizu Misra, ya ce ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Ya ce ka sanya ni, ni ne minista mai kula da wato khaza'in, taskokin arziki na ƙasa. Ministan kuɗi kenan, mai kula da taskokin arziki, wato inda kayayyakin arziki suke, abinci ne da abin da ya kama da wannan. To Annabi Yusuf ya ce ka naɗa ni ne mai kula da wannan. Me dalili? Ya ce in domin ni inni hafizun alim, ni mai kiyayewa ne, zan kiyaye. Sannan alimun, ni masani ne akan tattalin arzikin ƙasa, yadda abubuwa za su ci gaba a samu haɓakar tattalin arziki, ce ni duk na san wannan. Sannan kuma hafizun, ni mai kiyayewa ne, ba ni da ha'inci, ba ha'ini ba ne ba, ba macuci ba ne ba, ba mayaudari ba ne ba, ba makaryaci ba ne ba, zan kiyaye dukiyar al'umma. To wannan fa su ne fa qualities guda biyu da ake nema a shugabanci: hafizun alim. Ka zama mai kiyayewa kuma ka zama mai ilimi akan tafi da tattalin arzikin ƙasa. Da saboda haka Annabi Yusufa da ya karɓi shugabanci an samu ci gaba. Abin da ya faɗa gaskiya ce, ba ƙarya ba ce. Ya samu shugabanci kuma ya yi abin da ya kamata. Dama kuma annabin Allah ne, gurbin wajen ne, adalci da gaskiya ya tabbata ga annabawan Allah da manzanni. Saboda haka duk wanda zai shugabanci ya tabbatar yana da wannan qualities ɗin guda biyu: hafizun alim. Hafizun alim. Ba wani abun farin ciki ba ne ko abun burgewa kamar yadda da yawa mutane suka ɗauka, a ɗauki shugabanci a baka, a nema jiniya, a nema sare. Duk inda ka zo, duk inda waje ya yamutse, kai da an zo a buɗe hanya a baka waje ka wuce. Wannan shine abun farin ciki? Wannan shine abun burgewa? Wannan shine abun nema? Wallahi wannan ba shine abun nema. Abun nema ka je gobe gaban Allah a ce lalle ka yi adalci, abin da aka baka ka ɗauka na amanar mutane, to lalle ka sauke ta. Subhanahu wata'ala yake cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'izukum bih inna Allah kana sami'an basira. Allah yana umartar ku, ya ku mutane, an tu'addu al-amanati, ku ba da amanoni ga masu ita. Amanoni musamman shugabanni, duk abin da suke tasarrufi da shi ɗin nan amana ce, ba nasu ba ne, arziki ne na ƙasa, aka ce kai ne wakilin mutane. Dan Allah shugabanni su rinka karanta wato ƙissoshi na Magabata na gari wanda suka wuce, suka yi shugabanci, aka ji daɗin shugabancinsu, suka yi aiki, suka hidimta wa al'umma, suka hana wa kansu jin daɗi domin su hidimta wa mutane. A rinka karanta waɗannan kisoshi ɗin, ko wanda ya sa shugabanni zama masu tausayi, zama suna damuwa da damuwar al'umma. Idan mutane suna cikin damuwa, to su ma suna cikin damuwa, ba sa samun walwala sai mutane sun samu walwala. Wannan shi ne shugabanci na gaskiya, kuma shi ne wanda zai je gaban Allah subhanahu wa ta'ala a ce ya dace, a ce ya cancance shiga inuwar al'arshi, yau la zilla illa zillu. Imamun adilun ko imamun adilun, shi ma yana daga cikin masu shiga inuwar al'arshi, wanda zai zama shugaba ne mai adalci. Saboda haka a karanta kisoshi, a karanta bayanai na magabata, a ji yadda suka shugabanci. Kaga kenan ba magana ce ta jin daɗi ba, magana ce ta hidimta al'umma. Ba bacci a tare da kai, ba zama ka huta, ba maganar ka fanta ba, ba maganar a zauna lissafin abin da za a baka abin nan a shekara, a yi bajet ɗin abincin gidanka, bayan ga al'umma suna kwana da yunwa, suna tashi da yunwa. Wannan lokacin bai zo ba tukuna, sai ka tabbatar waɗanda kake shugabanci wannan hali suke ciki. Wanda haka wannan babban aiki ne, kuma wajibi ne akan malamai su faɗi gaskiya. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ba wanda suke faɗar gaskiya su tsage ta take sai malamai. Allah ya ce ku faɗi gaskiya daga Allah, wa qulil haqqu min rabbikum, da gaskiya daga Ubangijinku. Wanda ya so ya kama ya imani, wanda ya so ya butulce ya ja da baya ce bai yadda ba, bai amince ba. Amma dai kai kai ne, kai ka isar da sako, ka isar da abin da yake akan ka na wajibi. Amma idan ya zama cewa ga abin da yake ana kallon sa a fili, babu alheri cikin al'umma, mutane suna tsitsitsi, suna kuka, suna wayyo Allah, asibitoci ba magani, abin ma bakin ciki, abin damuwa, a ce likita ya tafi yajin aiki. Ya jama'a, wannan babbar musiba ce. A ce likita wanda yake kula da rayukan mutane, yake kula da lafiyarsu, abinda kaje yanzu a ce shi wannan likitan ai ya ajiye aiki, yanzu in kaje wato asibitoci, ban sani bai ko sun dawo, an ce za ka samu ba masu kula da marasa lafiya. Ba da ka matsayinka na talaka, sai dai ka dawo asibitocin nan masu tsadar tsiya, nan za ka dawo in ka kana da dama ka zo, in baka da dama sai ka zauna, ko mutuwa ce sai ka mutu a haka. Shugabanni suna ji suna kallo, ba su daina ci ba, ba su daina sha ba, ba su daina hawa manyan motoci ba, ba su daina duk abin da suke na walwala, ba su daina ba. A samu wata ɗaya, wata biyu, a ce wai likita ya tafi yajin aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ka je gaban Allah gobe alkiyama ka ce ne, ka ce ne, ka ce ka kasa, ka ce na yi na yi su koma sun ki. Wani irin mataki ka ɗauka wanda za ka yi shugaba, a ce a matsayin ka na shugaba a ce likita ya tafi yajin aiki, shikenan a zuba ido, shikenan a rinka magana a rediyo da jaridu, shikenan. Saboda haka wannan duk faɗakarwa ce muke yi. Wanda Allah aka jarrabe shi, ya jarrabe shi, ya ba shi shugabanci, wallahi ya sani cewa aiki ne jawur a kansa, aiki ne jawur. Idan ba za ka iya ba, kai ba ka yi yadda sammai da kasai da duwatsu suka ce ba zan iya ba, gashi dan ka huta. Idan kai haka ka huta, shi kenan. Allah ba zai tambaye ka daga ran da ka ajiye din, to shi kenan kuma nauyi ne ya sauka da kanka, ba za a tambaye ka ba. Eh, ba za ka iya ba. Ka auna, ka auna al'umma ka ta ƙarfinka, mutane sun yawa sama da miliyan 200, saboda haka ba za ka iya tafi da su ba, ba za ka iya tasarrufin su ba, ba za ka ba su umarni da hali ba, saboda haka ba za ka iya ba. Ga shugabancin nan, duk kenan ka huta. Haka kenan iya abin da kai nan takin da kai, iya abin da za a tambaye ka kenan. Amma idan baka bayar ba, idan baka sauka ba, idan baka ce na gaza na kasa ba, to kana nuna cewa za ka iya ne. Za ka ji tambayar da za a yi maka gobe alkiyama, za ka amsa ta. Da haka ya jama'a, tsawon shekara 61 ɗin nan da ake ce duk shekara ana ba da hutu, yanzu yau Juma'a ɗin nan rana ce mai girma wajen musulmi, rana ce da muke haɗuwa domin bauta ga Allah subhanahu wataala. Sai ta dace da aka ce shekarar Najeriya 61 a yau. Ku shugabanni, ku tsoron Allah, ku je ku duba cikin ƙasa, ku ga kashi 70 ko 80 cikin 100 na mutanen ƙasa daɗi suke ji ko wuya suke sha?
Wuya suke sha ko daɗi suke sha? Suna yabawa ko suna Allah wajen da abin da ake musu? Saboda haka ai ƙoƙari a duba a gani domin a samu idan mutum ya cika, ya cika da imani, ya cika da kyakkyawan cikawa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙaro wa ƙasar mu albarka da alheri. Babu abin da za mu yi shine mu ci gaba da yi wa ƙasar mu addu'a. Babu wani ƙasar da ta fita. Wannan ita ce ƙasa da muke alfahari da ita. Duk inda ka tafi, to wallahi fata kake ka dawo ƙasarka, domin kai baƙo ne ta inda kake. Yanzu mutum ya tafi ko Saudiya, ƙasa ce ta musulmi, ƙasa ce da muke alfahari da ita a duniya. Amma idan ka je, za ga yadda ake maka mu'amala, ana nuna kai baƙo ne, baƙo ne zuwa kai. In ba ka samu masu ilimi ba a cikinsu, masu hankali wanda za su yi ma mu'amala kamar uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Amma duk abin da ake maka mu'amala ce ta bako, sai ka nema kake ka dawo ƙasarka. Komai naka yana nan, uwa da uba suna nan, dukiyarka tana nan, makarantarka tana nan, ɗan uwanka suna nan. Sai ka ina kake so ci gaba? Ƙasarka. In dai da hankali da lura, ba abin da ya kamata mu rinka yi, mu rinka yi ƙasar mu addu'a. Duk lokacin da ka zo addu'a, wallahi kar ka yi ka tashi sai ka ce Allah ka taimaki ƙasar mu Najeriya, Allah ka azurta mu da shugabanni na gari, ka kama da wanda za su damu da damuwar mu, wanda in sun yi walwala mu ne muka yi walwala, in ba ma cikin walwala su ma ba sa cikin walwala. Hankalinsu ba zai kwanta ba sai hankalin 'yan ƙasa ya kwanta. Ni in yi addu'a haka, kai ba ka yi haka, su ma su kowa ya yi. Ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala zai bullo maka da gyara ta inda baka sani ba. Mi ta addu'a, mi ta addu'a, ba kawai iya kanka kaɗai za ka yi ta addu'a. Ya ce kullum kanka za ka yi addu'a, da gidanka da 'ya'yanka da matanka, wataƙila ka sa da mahaifinka da mahaifiyarka, shikenan ka yi wa ƙasarka addu'a. Domin me? Domin duk wa'annan da kai musu addu'a ai suna cikin ƙasa. Idan ƙasa ta samu matsala, su ma sun samu matsala. Saka duk lokacin da kake faɗar mummunan kalma akan ƙasarka, to fa kamar kana jefa iyayenka cikin musiba ne, dan suna cikin ƙasa. Ƴan uwanka kana jefa cikin musiba ne. Ƴaƴanka kana jefa cikin musiba ne. Saboda haka duk lokacin da ka zo, ka furta kyakkyawan kalma. Ka furta kyakkyawan kalma. Ƙasashe da ake zuwa yanzu ko nan Afirka, ƙasashe da mukan je karatu irin su Sudan, idan ka je kana hira da 'yan ƙasa, wallahi ba daga baya bayan nan ba kafin saukar Albashir, ɗan ƙasa baya sukan ƙasarsa wallahi. Inda ya fahimci kai baƙo ne, ba zai tattauna da kai ba, ba zai hira da kai ya zagi ƙasarsa ba. Duk kwa ga wahala yana sha, ga kaza ga kaza, amma ba za ka ji daga bakinsa ba cewa shugaba ai ɓarawo ne, ai shugaba kaza, ai sun lalata ƙasa, ai ba mu da kaza, ba mu da kaza. Wallahi mafi kashi 80 ɗinsu cikin 100 ba za su yi wannan hira da kai ba. Sun yadda ƙasar su ce, a cikinta suke, ci gaban da suke nema, Allah ya kawo musu ci gaba, ba za su yi hirar da wanda yake bako ba. Aƙalla dai sun baka wani darasi, aƙalla akwai wani darasi a cikin wannan. To kai baka ba kana kishin taka. Kullum yi addu'a, Allah ka ba mu nagari, Allah ka kama daga ba wai sai zaɓe ya taho ba sannan za mu yi addu'a. Me ta addu'a kawai, me ta addu'a mara iyaka akan Allah ya kawo mana taimakonsa da agajinsa. Ba za mu iya ba. Ubangiji, kai ne ka san nagari, mu yanzu nagari ba mu san shi ba, ba za mu iya ce wane da wane da wane su ne nagari ba. Allah, kai ne ka san nagari, da haka kawo mana nagari wanda za su, in sun ce za su hidimta, za su hidimta da gaske, za su yi aiki. Kai ka san su, ba mu san su ba. Wataƙila wani wanda kake renawa ma shi ne wannan wanda zai zo ya hidimta ɗin ya baka mamaki, da ba ka san shi ba. Akwai bayan Allah, saboda haka shi ya san su. Allah ya ce mu muka san su, ku ba ku san su ba. Don haka mu yi addu'a a kan ƙasarmu ta zauna lafiya, mu yi addu'a a kan ƙasarmu ta samu shugabanni na gari, domin rashin shugaba wallahi tallahi ba ƙaramar musiba ba ce. Isa ko yaƙi aka tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan aka sanar da shi, Allah ya sanar da cewa an je yaƙin nan shugaban nan zai yi shahada, to sai ya naɗa wani shugaba na biyu, sai ya naɗa na uku. An sanar cewa wannan zai shahada, wani ma zai shahada, wani ma zai shahada, to zai naɗa, zai naɗa ne dan kar a yadda raya ta faɗi ƙasa, dan kar a yadda tuta ta faɗi ƙasa. Da tutar musulunci ta la ilaha illallah ta faɗi, to yaƙi ya kare, kafirai sun ci nasara ke. Da haka ba a yadda tuta ta faɗi ƙasa. Wani da wani ya shahada ka ɗau tuta, da wani ya shahada kai ma ka ɗau tuta. Wannan abin da ake so kenan, ma'ana kenan mutane suna tsaye kenan, ba a karya su ba. Da haka in ka rasa shugaba, to ka rasa al'umma. Amma idan ka samu shugaba na gari, Kamar da Profesa ya gaya mana satin da ya gabata, to za ka ga shi shugaba zai gyara ƙasa, amma ba yadda za a yi ƙasa ta gyara sama. Ƙasa ba za ta gyara sama ba, ba zai yi ba. Amma shugaba yana gyara ƙasa. Idan ka ga shugaba a gyare, to kai ba sai an ce ka gyara ba. Kai ƙaramin ƙwaro ne, ba sai ma ce ka gyara ba, kai da kanka za ka gyara. Da ka ga shugaba ya gyara, ba shi ba sata, ba shi ba shirme, ba yawon banza, ka gan shi a tsaye a jajirce a kan aiki, ba sarinci a gabansa ba, ba tarin jama'a ne a gabansa ba, ba yabo a gidan rediyo ne a gabansa ba, ba a je ana faɗarsa a jaridu ƙasashen duniya a gabansa ba, aiki ne a gabansa. To kai da kanka ba sai an mazo kanka ba, wallahi kai da kanka za ka gyara. Saboda haka sama tana gyara ƙasa. Yanzu mun ba da misali a farko farkon gwamnatin nan, ai kaga akwai mutane da suka yi tsammani cewa za a samu canji. Tun kafin a zo kansu suka fara gyarawa, ba sai ka ce kaza ba, a ce ai wane ne ya karɓi mulki. Saboda an san mulkinsa shekara kaza da ta wuce baya. Saboda haka akwai lalle yiwuwar irin jajircewar da aka ce yayi a can baya, to ita za a yi ma yanzu. Da haka mutane suka shiga taitayinsu, suka ta gyara halayensu. Da tafiya ta tafi ne ni ban sani ba, mutane suna nan suna ci gaba da gyarawar ko sun tabarbare sun koma ruwa, wallahu a'lam. Saboda haka shugaba, ka zama mutumin kirki, mutumin ƙwarai. In ka zama mutumin kirki, mutumin ƙwarai, mutane na ƙasa wallahi za su gyara, za su bi abin da ake so su bi. Amma da an auna shugaba an ga ai gangan ne, ba gaske ba ne, abin da yake umarni ba haka ba ne ba, to ba yanda za a yi mutane kuma zo su zama za su bi abin da kake so su bi, ka ce su yi, su yi, su bari, su bari. Shugabanci babbar mas'uliyya ce, babban al'amari ne, ba magana ce ta surutu ba, magana ce ta aiki, magana ce ta aiki. Shi ko aiki sai ka yi shi sannan yake bayyana. Mutane da yawa masu magana akan tattalin arziki da masu magana akan abin da kaje ya zo, kowa za ka ji shi da fahimtarsa. Tun zai zauna ya maka ya zana alƙalima ya ce ai ga yadda abubuwa suke. Wataƙila wani ya yi don Allah ya faɗi alƙaliman iya fahimtarsa tsakaninsa da Allah, amma da yawa wanda za su zana alƙalima su ma bayani na tattalin arziki da yadda ya kamata ƙasa ta zama, wallahi sai ka duba ga son zuciya ne kawai, ba gaskiya ba. Kawai ya zauna ya zana abin da ya ga dama ne kawai, amma a gaskiyance ba haka abin ya kamata ya zama ba. To mu maganar tattalin arziki ya kwata cikin Alƙur'ani. Shi Annabi Yusuf alaihi salam da aka zo aka yi mata tambaya cewa za a yi yunwa ta shekara 7, za a yi kuma arziki na shekara 7, Allah mulki sarki ne ya sanar da shi. Sarki ya yi mafarki, amma shi bai san fassara mafarkin ba. Wani mafarki ne wannan? Ya ga zangarniyar hatsi guda bakwai, zangarniyar hatsi guda bakwai mai ɗauke da hatsi guda bakwai kuma mara hatsi, ga kuma shanu guda bakwai ƙibabbu, ga shanu guda bakwai ramammu, amma kuma wa'annan ƙibabbun ga ramammun nan suna cinye su. Ramammiya tana cinye mai ƙiba. To me yake faruwa? Saboda haka a fassara. Da ƙarshe Annabi Yusuf ya fassara mafarki, ce shekara 7 ce ta yunwa da shekara 7 ta arziki. Shekara 7 ta arzikin nan da za a yi, za a samu ruwan sama, za a samu alkhairai, za a samu wato abinci zai fito, duk abin da ka sani za a yi shuka, za a samu kayan abinci. Amma bayan haka kuma za a yi shekara 7 kuma ta yunwa. Shekara 7 ta yunwa ɗin nan, to ta zo fa za ta cinye duk abin da aka yi a baya. An ce liman ya zo, zan dakata a nan. Abin da na faɗa daidai, muwafaka ce daga Allah, Allah.